Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. Masoya Annabi Muhammadu, annabin rahama, annabin aminci, annabin daraja, annabin haske, sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini, nabiyir rahmati, nabiyit taubati, nabiyil izzati.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode. La ilaha illallah. Allahu akbar. Hayya.
Eh, duk shine.
Allah ya ƙara lafiya.
La ilaha illallah. Masoya ma'aiki, Allah ka banmu da annabi. To, kamar inda aka sani, wannan ƙasar Albidaya wan Nihaya na awa 500. Kullum ana faɗa, ina yawan faɗa don mutane su san ba an yi don yawan ba, a'a, don godiya ga Allah.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Ba wanda ya siya biya haƙƙin manzon Allah a kansa. Ai wannan awa 500 bai fi cikin cokali ba. An gane? Amma wa amma bi ni'mat rabbika hadis.
Hadis.
In Allah ya mana ni'ima, mu gode masa. Allah ma sa ice da manzo Allah a wannan ayar a sharha. Ba laifi ka gode ni'imar da muke maka. Ba kai muka yi ka. Muka ce ba kamar ka a wajenmu.
Hayya.
Kuma da kai za mu yi tafiya. Muka haɗa kanmu da kai. A bi mu a bi ka. A bi ka ma a ƙyale mu an bi mu.
La ilaha illallah.
Ai ka ga yaya? Wala in shakartum, to ka ji tamu. Wancan ta annabi ce. Yanzu ba gashi muna mi'iraji ba? Allah ce za mu kai ka inda ba a zuwa ka je, ka ga abin da ba a gani ka gani. To ƴan uwa, wannan ƙasar da aka yi na godiya ne ga Allah. Yanzu muna mi'iraji. Mun yi hawa sama ta biyu, saura ta uku. To mala'ika Jibrilu alayhi salatu wassalam suna tare da annabi. Idan shi ya zo shigewa iki. To daga sama ta biyu Jibrilu yana riƙe da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ruwaya ma'anan bi tarab. A wata ruwaya ga annabi akan fiffiken Jibrilu. A wata ruwaya annabi akan iska ike tafiya. Jibrilu akan iska, shi ma akan iska. An gane? To duk wacce ka ɗauka a ruwaya ta yi. An gane ko? Suka je sama ta uku. Mala'ika Jibrilu ce, "Assalamu alaikum." Dan a fi ganewa aka cewa sai suka ƙwanƙwasa. To ƙwanƙwasa babu ita. Amma shi rawi dan ya gyara tafiyar sai ce sai suka ƙwanƙwasa, sai aka ce waye. An gane ai. Eh, to dan mu wayar da kai a wajen faɗar. Kada wani ɗauka ƙwanƙwasawan nasi ci. A shi mai littafin ne ice sai suka ƙwanƙwasa dan a san waye zo. Amma Jibrilu sallama ye. "Salamu alaikum," suka ce, "Amin wa alaikum salam." Waye? Ice Jibrilu ne. Sai suka ce, "To baka sallama in ka zo, shigewa kake. Tare da wa kuke?" Sai ce tare da Habibullah, tare da Rasulallah, tare da Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi. Dandanan kyauta ido sai suka buɗe sama ta uku. Manzo Allah sai ya shiga. Shi ne a gaba, ga Jibrilu a baya. Duk saman da aka je Jibrilu ne a bayansa. Shi Jibrilin baya yarda shi gaban manzo Allah. Annabi ina shiga sai ga mala'iku akan dawakai, dawakan musawwamatu, ƙosassu ɓula-ɓula na ƙudura Allah. Ya ga tutoci ba adadi, kuma iga saman ta cika ta da mala'ikun Allah. A cikin wannan sama ta uku, Annabi alaihi salatu wassalam gaba ɗaya mala'iku suka rikide da salatin Annabi Muhammad. Ya ga mala'iku daka daka, sai ga wani mala'ika. Mala'iku ne su dubu so dubu, biliyan 1 kenan.
La ilaha illallah.
Kowane ɗaya daga cikinsu wallahi kai dubu ne da shi. Kowane kai ɗaya Akwai fuska 1000. Kowace fuska ɗaya daga ciki akwai baki 1000.
La ilaha illallah.
Kowane baki ɗaya akwai harshe 1000.
Hayya.
Kowane harshe ɗaya daga cikin dubun yana faɗar Allah da lugga kala 1000.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce duk su daina tasbihi, su daina hailala, an gane, su daina istighfari, su koma salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saman nan fa ta rikide.
La ilaha illallah.
Isa ƴan uwa muke cewa ka riƙe salatin Annabi, ka ji mala'iku ba su da adadi. Yanzu wancan mala'ikun dubu so dubu ne biliyan 1. Biliyan 1 fa. To ka duba fa, suna da kai biliyan 1 so biliyan 1 mun haɗe jumlas. Kowane kai ɗaya daga cikin biliyan so biliyan yaya? Akwai baki fuska biliyan so biliyan. In an haɗe su, kowace fuska ɗaya akwai baki biliyan so billions. Kowane baki ɗaya akwai harshe biliyan so billions. Kowane harshe ɗaya akwai kalan lugga biliyan so biliyan suna salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai da aka ce ka yi ma harshen ka ɗaya ba.
La ilaha Allah ya ƙara lafiya.
Kai ba harshe ɗaya ne ma da kai ba.
Allah ji ganyaya.
Ba dan Allah yana son mu da rahama sai ya ce kan ma ku yi salatin wayancan ku yi mana ya isa.
Allah ya ƙara lafiya.
Amma dan Allah yana son mu da rahama ya ba mu annabin ya fito ta cikin mu, shi yasa ake wannan. Manzo Allah fa ya ga mala'ikun nan ana kada tuta kawai haka take.
La ilaha illallah.
Wani mala'ika ana ce mala'ika Isma'il sai taso.
Na'am.
Ka san da an ce a sama ta biyu ke, a sama ta ɗaya. Ya ce ya Rasulallah, duk mala'ikun da suke nan ni ne jagoransu, kai kuma kai ne jagorana.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Eh, shi isa shi annabi ba a shugabanci a gabansa, shi isa isauka ice ni jagoransu kai jagorana. To kaga ai ka kowa ya faɗi kenan.
Gaskiya ne.
An gane ai. Allah subhanahu wata'ala ya ce zai kai ka inda ba a zuwa. Za ka je inda ba wanda yake zuwa, kuma za ka ga abin da ba a gani. Allah ya gaya mana kai rahamarsa ne, kai albarkarsa ne, in ji ismu mala'ika Ismail, kai amincinsa ne, kai haskensa ne, kai ka fito da shi, shi ya fito da kai.
Gaske. Na'am. Hayya. Sallallahu.
Shi sa ya ɗauke ka ya sa ka a inda ya sa kansa. A ibada isa kaka.
Dole.
Dan Allah ka ji maganan nan.
La ilaha illallah. Mun gode.
Ai malam in baka samu annabi baka samu rabanta ba.
Gaskiya ne.
Sannan ki ce masa ya Rasulallah, kowa na mala'ika nan kai ike san gani.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ga su nan fa ba adadi. Kowane mala'ika haka yake an salatu wa salamu alaika ya Rasulallah.
Allah ya ƙara lafiya.
Kowa salatin manzon Allah yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To akwai abin da yafi wannan jin daɗi, akwai abin da yafi wannan albarka, akwai abin da yafi wannan rahama.
Babu. Babu. Babu.
Da manzon Allah ya gaba kaɗan sai ya ga wani matashi yana ƙyalli ina sheƙi.
Na'am. La ilaha illallah.
Kai Jibrilu waye wannan? Sai ya ce Annabi Isa ne dan Maryam.
La ilaha illallah.
A gaba sai ya ga wani dattijo ya ce waye wannan? Sai ya ce wannan Annabi Zakariya ne baban Annabi Yahaya. Da ya gaba sai ya ga wani yaro kyakkyawa mai sura ɗan dashe shi kamar wata daren cikarsa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sai ce kai Jibrilu wannan waye kyakkyawa? Ice Annabi Yusuf ne dan Annabi Yaquba jikan Annabi Ishaqa.
Alayhi salam.
Yake gaya Annabi. Sai suka taso, Isa ya taso, Zakariya ya taso, Annabi Yusuf ya sai suka riƙe Annabi.
Sallallahu
Suka ce wallahi ba mu taɓa jin daɗi ba tun da Allah ya ƙirƙire mu ya aiko muka isar da saƙo. Ba mu taɓa jin daɗi ba kamar yau da muka ga fuskarka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce da mu in an ga fuskarka to an gama.
La ilaha illallah.
Kuma annabawa ne fa, kowanne kaga fuskarsa kai kanka Allah zai ma rahama. Amma su kuma ga suna so ga fuskar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai abin da ya fi wannan daɗi? Kaga babu. Manzon Allah da ya gaba sai ya ga wata ƙorama ƙatuwa. Sai ce ah, na ga irin wannan a sama ta ɗaya. Ice wannan ma a nan take a Rasulullah.
Sallallahu
Wacce ce wance? Alkausara ta biyu ce.
La ilaha illallah.
Waccan idan ka baya aka shata ba za a ji kishirwa ba a ran alkiyama. Wannan kuma aka shata sau ɗaya har abada ba jin kishirwa a cikin aljanna.
La ilaha illallah.
Jibril ta waye ce ai taka ce ya Rasulullah.
La ilaha illallah. Mun gode.
Taka ce ta masoyanka ce.
Sallallahu alaihi
Kai kadai zaka iya ba da ita. To da Allah ji ta goma shin da annabi ai bawan Allah ne. Dan bawan Allah ne. Dan baiwar Allah ne. Agun Allah ne baka masa. Shi sa duk abin da Allah zai sai ya saka shi a ciki. To kaga mu al'umma annabi ba za mu ji daɗi ba? Annabinmu ne mu al'ummarsa ne. Ai kaga ba daɗi sama da wannan. Manzo Allah da ya gaba kaɗan sai ya ga Wata farfajiya an mata wata irin rumfa doguwa, tana ƙyalli tana sheƙi.
La ilaha illallah.
Yace Jibril nan fa, sai ya ce Allah ce in ka to nan ka dan huta sannan kai gaba.
Ya
Irin dan masauki haka babban bako a sauke shi. Aka sauƙi annabi a nan. Wallahi mala'ikun nan da annabi Zakariya da annabi Isa da Annabi Yusuf gaba ɗaya suka zo bakin rumfar, su ne kamar 'yan fadarsa.
Allahu akbar.
Annaba ne fa, manzanni ne mursalai, amma suka koma yaran manzan Allah, suka koma hadimar Rasulullahi.
Sallallahu Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To ya kai musulmi da aka ce annabi naka ne, ba za ka ji daɗi ba, ba za ka yi murna ba?
Sallallahu
Sai ka yi ba an baka gara basa.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi kana zaune ba ka samu annabi ba wanda aka taɓa tsabga ɗaya akan kafa la ilaha illallah.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Me yasa muke cewa wa'annan sabon a riƙe su da kyau?
Gaskiya ne.
Duk wanda ka ga ya motsi akan wani sahabi, to Allah ya yi dama ba zai samu rahama Allah ba.
Gaskiya ne wallahi.
Shi yasa na taɓa faɗa na ce Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam a cikin hadisin Kitabul Harida, sai di Ali ya rawaito a gun annabi, annabi ta yi tsaye akan wani ya gaya Abubakar magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Imike ce ya ku jama'a sahabbaina, Allah bai ban mutum irin Abubakar ba.
La ilaha illallah.
Ice wallahi annabi fa da kansa ya ce na rantse da wannan ruhi na ke kudurarsa, wannan yake Abubakar ko Umar ko Uthman ko Aliyu, ka ji maganar nan fa, Allah ba zai karɓi sallarsa ta farilla ba, ba zai karɓi sunnarsa ba, ba zai karɓi azuminsa ba, ba zai karɓi nafila azumin ba, ba zai karɓi hajjinsa ba, ba zai karɓi umararsa ba, ba zai karɓi zakarsa ba, ba zai karɓi sadakarsa ba.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas.
Ina tashi ran alkiyama dan wuta ne.
Ya ce aka bincike.
Ka ki sahabi?
Ina.
In ka ki shi baka shiga uku ba, shi bai fi ka ba.
Wallahi. Ya fi.
Ya zo ya zauna gaban annabi, ya hannu da annabi, ya ci abinci da annabi, ya raka annabi yaƙi. Kai kana nan a zaune.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Kai kana buɗe a zaune baka san wancan gwagwarmayar da aka yi ba, ransu suka ɗauka suka bai Allah. Ko ba haka ba ne?
Haka ne wallahi.
To kaga tilar dole mu al'umma annabi in muka ga abu na kuskure a ce ba fa karatun ba haka yake ba, a dawo ga abin da ya kamata a yi.
Haka yake. Gaskiya ne wallahi.
Ko ba haka ba?
Na'am.
To annabi a wannan sama ta uku farfajiya Allah imata in ya to babban bako ya tsaya a nan, mala'iku zo su gaisuwa, suka yi ta gaisuwa suna ta salati ga annaba uku a bakin rumfas. Sai da annabi ya gama komai, sai annabi Zakariya dattijo ne, sai ce to annabin Allah, Allah ce mana kai annabin rahama ne, annabin albarka ne, annabin daraja ne, annabin aminci ne. Allah ya haɗa ka da kansa, ya ce a bi shi a bi ka. Kuma ibadarsa kaf Allah ya gaya mana in ba kai ba te ba.
Na'am.
Dole sai an saka ka a ciki.
Dole.
To muna so mu samu albarkarka. To ka kalli girman annabi Zakariya. I nemi albarka annabi. Kuma kalli ba annabi ne shi ma babba ba sosai inda baka zatansa ba annabi Zakariya.
Sallallahu.
Sai Jibril ce to ya Rasulullah ai musu sallah. Sai Jibril ce da mala'iku sau duk mala'ikun nan da ba su da adadi, wasu a doki wasu a ƙasa. Aka gabatar da manzo Allah ya shige gaba. Ga Zakariya, ga Isa, ga Yusuf. Su ne a bayan annabi, mala'iku kuma suna bayan su. Kaga an nuna ma waɗannan annabawan fa sun mala'iku.
Gaskiya ne.
Ka gane? Shi kuma annabi ya fi annaba. Haka fa aka gabatar da annabi ya mun sallah raka'a biyu.
Na'am.
Ya karanta Fatiha, ya karanta kul huwallahu.
Na'am.
Duk raka'o'in guda biyu ya karanta. Ijiwo i sallama i sallama sai Jibril ce Allah ya ce sallah fa ta karɓu.
La ilaha illallah.
Allah ya ce in an tattara mala'ikun nan gaba ɗaya na sama har izuwa al'arshi har izuwa ƙasa, Allah bai taɓa jin daɗin sujjada ba kamar ta goshinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai goshi irin na annabi?
Wow.
Haka izo cikin Kitabul Harida.
Allah ya ka bincike.
Babun Isra'i da Mi'raji na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ƴan uwa, kila dole kaji an ce duk halitta kaf in sun yi sujjada gu ɗaya ajiye ta gu ɗaya annabi yayi, Allah ya ce ya fi son wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kaga mu yaya al'ummarsa sai mu ta godiya ga Allah.
Alhamdulillah.
Kuma na taɓa gaya muku wata kissa. Jibrilu ya kalli mir'ata haka, ya kalli mudubi, ya kalli kansa, ɗawusul mala'ika, Allah ya ƙera shi, ya zanu duk mala'iku ba mai darajar mala'ika Jibrilu a wajen daraja da kayan gwalagwalai kala 11 fa Allah ya shi.
La ilaha. La ilaha. La ilaha.
Wani mala'ikan na ƙarfe ne kawai, amma shi aka sama gold, aka sama demon, Aka sama jauhari, aka samar lu'ulu'i, aka samar murjani, aka samar da sauransu tarkace. Ko ina daban Allah ya kera Jibrilu. Da ya kalli mir'a ya ji daɗi, sai ya faɗi ya sujada ga Allah. Yi sallah raka'a huɗu, kowace raka'a ɗaya ayi sujada ɗaya, shekara 800 ya gokinsa a ƙasa.
Na'am.
Sai da ya gama ya sallama, Allah ya ce ka halicce ni babu ni, kuma ina biyayya gare ka, kuma nema sujada ta godiya. Allah a bayinka a kowanne zai sujada irin wannan? Sai Allah ce babu. A kowace za ka karɓi sallarsa kamar tawa? Allah ce akwai.
Na'am.
Akwai.
Na'am.
Ce ya rabi, wani mala'ika ne? Ce ba mala'ika ba ne ba, mutum ne. Wani annabi? Ce ba annabi ba ne.
Shi kenan.
Ya ce akwai annabin ƙarshen zamani wannan na haɗa sunana da nasa.
Sallallahu alaihi
To ba shi ba, ɗaya daga cikin al'ummarsa za su yi mun sujada. Na rantse da zatin Allah zan karɓe ta fiye da taka.
wasallam.
Kuma ce Jibril tsaya ka ji, a sallar tasu ma akwai tunani, akwai soshe-soshe, har da ɗan waiwaye haka.
Gaskiya. Ƙara lafiya.
To ka ji ba?
Kanya.
Don Allah, to annabi ba za mu gode wa Allah ba? Kai in bar da Allah ya taimake mu akan annabin, wannan sallolin da muke za mu zo kan sallar. Ba alfahari ba, wallahi sai ka ji abin da baka taɓa ji ba akan wannan sallar da muke.
La ilaha.
Zan fito ma da abubuwan dokokin yanda asalin sallar yake. Sai gama ga ta dai ane, amma wallahi ba alfahari ba, sai ka ji akwai bambanci.
Ƙara lafiya.
Nesa ba kusa ba. Wallahi.
Na'am.
To amma kaga ga abin da Allah ya faɗa, kuma duk ba ma yi. Mai sallar mai tuna ina ma shiga sallah yau zai tafi wani go. To haka zuciya take ai, ko ka ki sai ka yi, an gane ai. To haka mala'ikun nan gaba ɗaya suka rako annabi bayan an yi sallah. Suna salati, suna tasalimi ga annabi alaihi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin wannan sama ta nawa? Sama ta uku. Sannan suka fito da mala'ika Jibrilu suna murna annabi idawo. Allah ya ce a gaya musu ba zai da ta nan ba, ba ta nan sama zai da ba.
La ilaha.
Sai mala'ika Ismail jagoransu, sarki ya tabbata ga Allah, alfarma muke nema a babu da Allah ce to zai leko amma ba ta nan zai da ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Alfarmar tasa da kuke so yana da ita a gunmu.
Na'am.
Yau wani ya fito ya ce annabi bai da alfarma, wai sai a ce bi jahi rasulillahi, haka haka naji a waya. To me amfanin wannan? Ko kai ma mutum Allah ya ma kana da alfarma.
La ilaha illallah.
Tun nan cikin ba mu iya zuwa gun shugaban kasa a harbe ka.
Babu. Allah ya ƙara lafiya.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne wallahi.
Amma alfarma ta shiga ba za ka je ba?
Zan je wallahi.
Ah, da ka samu mataimakinsa ya ce yana son ka, ya zo ya ce kai daɗaya ko wani masoyinka ne, zan kashi ka gan shi, ba sai kai ma wani abu ba, son ka kawai ice.
Gaskiya ne.
Takarda zai buga mu a baka.
Gaskiya ne.
Duk tsaron da ya to da kai keta zai za a yi ma magana?
Na.
Ba alfarma ba ce?
Alfarma
Shi ne fa alfarma kawai ba na. Ka samu matsayi a wani waje wanda in ka je za a ganka. To waye mai alfarma a gun Allah kamar annabi?
Babu kaɗai ne. Babu.
Babu. Ka fahimci wannan?
Na'am.
Duk wannan aka yan ma alfarma akan ta annabi aka bashi.
Gaskiya ne.
To kaga mu al'umma nan ba dole mu tsaya ba, me tashammari mu zage damtse.
Dole.
To haka suka fita, mala'ikun suna ta tasbihi, ai suna ta salatin annabi. Dama Allah sai ce duk wani abu a tsaye da shi. Yana shigowa ai salati.
La ilaha illallah.
Wallahi al'azima abin da suka rinka yi kenan. Sannan da suka fita daga nan sai sama ta huɗu.
La ilaha illallah.
Suna shiga manzo Allah ina gaba. Jibril ce assalamu alaikum kamar yadda na gaya muku.
Na'am.
Ana cewa sun kwankwasa, kwankwasawar idraji ne.
Na'am.
An shigo da shi ne ba ita.
Gaskiya ne.
Ka san a karatu shi malami idan ya zo zai dan gyara abu dan a wayar da mu, sai Jibril ya kwankwasa aka ce waye.
Na'am.
Kaga da ai eh to sallama yake shi Jibril alaihi salatu wassalam. Abin da yasa ake faɗan wannan dan kaka ɗauka shi wancan kwankwasa tana cikin hadisi.
Na'am. Gaskiya ne.
Idraji ne, shine a naɗo abu a shigar da shi da babu shi. An gane?
Na'am.
Saboda haka Jibril ya sallama, mala'ikun suka amsa masa, wane ne ya ce Jibril ne? To sun san Jibril in zo kawai shigewa yake.
To.
Sai suka ce to in ka zo baka sallama shigewa kake. Tare da wa kuke? Tare da Habiballah, Rasulullahi, Aminillahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Suka buɗe ƙofar. Ta cika tab da mala'iku.
La ilaha.
Suna ganin annabi sai kaɗa tuta ake, sai salati ya ɓalle.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yi ake yi, yi ake yi. Suka shigo fa aka tar manzo Allah. Sai ya gano wata ƙubba haka, ƙubba ce, ƙatuwa kamar bene haka, tana ƙyalli tana sheƙi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ce Jibril can fa ya ce Allah ne ya ma masaukai.
La ilaha.
Kawai ya ƙirƙiro ta ne ya sa ta abu, in ka zo ka ɗan tsaya ciki ka karɓi mala'iku sannan ka shige.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato matsayin babban bako.
Allah ƙara lafiya.
Ka gane ai, haka Allah ya tsaro mas.
Gaskiya ne. Na'am.
Ba wanne ya taɓa wannan a duk annaba sai annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi izo nan sai ga wani matashi a tsaye, sai ya ce Jibril wancan ba zai ce annabi Idris ne. Ai nan Allah ya kashi, Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya.
Aliyya. Ke.
An ɗaga shi zuwa sama ta huɗu, mazaunar mala'iku nan aka kai shi. Wani lokacin kuma sai a sauke shi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Yace ai wannan shine mala'ika, ai shine annabi Idris alayhi salatu wassalam. Yana ganin annabi sai ya taso. A can gaba gaba kaɗan sai ya ga wani dattijo a tsaye. Sai ce a wancan ba, sai ce a ya Rasulullah Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim sai ya taso.
Allahu
Annabi igan shi dogo da gemu. An gane farin gemu kenan. Gemun sa ya kawo nan Annabi Ibrahim. Ga saje fallele, ga gashin baki gajere, ga wannan ta haɗe da gemunsa. Yau wannan ɗan gashi na nan, ai suna su ba na ƙarya ba ne.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Kuma kake cewa na ƙarya na Annabi Ibrahim ne. Ai su wannan na gaskiya ne.
Gaskiya ne.
In ka cire annabi Muhammad a halitta kaf sai Annabi Ibrahim.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Babban annabi ne. Billahi azimu shi kaɗai ya isa ta hanyarsa mutanen Kano kaf su shiga aljanna. Me yasa ga kowa ka ake yin an ce an take annaba an ya kasance ba kyau.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Annaba ne kuma Allah yana son su.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko manya ne, dakaru ne. Ba a wasa da annabi. Kawai in dai dama tulka rusul faddalna ba'dhum, haka Allah ya ce dole wani ko a mutane ma wancan ya fi wannan, wannan haka Allah ya ce.
Na'am.
Ka ba gane ai da ka fito ma daga gida aka ce wancan ya fi ka.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Na'am.
Sai dai kawai duk mutum na duniya akwai abin da yake da shi, duk ilimin ka baka da shi. Wannan haka Allah ya tsara. Na taɓa gaya muku.
Gaskiya ne.
Shehu Usman bin Fodio radiyallahu anhu mujaddadi yana zaune a fadarsa. An gane kawai sai ga wani mai sai da irin kayan nan balakura balakura manyan kaya irin wayannan.
Na'am.
Yana zuwa sai ya ce ala gafarta malam kayan ne. Ka san shi Shehu Usman ba ruwansa da kwalliya.
Na'am.
Kwalliyarsa a karanta Qur'ani in ka ƙi yaƙe ka.
La ilaha illallah.
Ai shi ne mujaddadi.
Mazaje.
Eh, ka fahimci wannan ai. Sai wani malami a kusa da Shehu Usman din marubucin Qur'ani sai ya ce karɓa kalla ai jahili, sai ya ce a'a a'a ba kyau. Akwai abin da ya sani kai baka sani ba. Yace ba wallahi na san shi ai. Ce bai da komai a kansa. Sai ce Allah gafarta mala a buɗe wannan riga, i buɗe riga i zazzage. Sai bai mai rubutun Qur'ani ce da Allah mai da ninkinta. In ya ninke nan sai na ya fanɗare. In ya ninke nan sai na ya karkace. Sai ce to kawo Allah gafarta malam mai da rigan nan da ya kai sai ya je bace to ga malamin.
Allah ƙara lafiya.
Akan riga ma ya zama malamin ka.
La ilaha illallah.
To haka tsarin Allah yake. Kowane mutum akwai wani abu da yake da shi wanda kai baka da shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa ba a raina kowa a tsari na addinin Allah. An gane ai.
Na'am.
To wannan ta sa a wannan sama ta huɗu ga annabi Idris ga Annabi Ibrahim da ya gaba shi annabi alaihi salatu wassalam sai ya ga wani matashin yaro haka alamarsa akwai tsoron Allah a tare da shi.
Sallallahu alaihi
Ga haske ga kyalli sai ya ce Jibril wannan sai ya ce ai annabi ya haya ne dan wajen Zakariya ɗin nan.
Na'am.
Kaga uban an ina ta uku amma shi dan gashi a ta huɗu.
La ilaha illallah.
To ya zaka yi da shi? Kaga wannan tsarin Allah ne, ba za ka ce an fifita dan akan baban ba, shi ma baban daɗi zai ji.
Na'am. La ilaha.
Ana gaba da mala'ikun nan annabi suna ta cewa aminci a gare ka, wallahi alkhairin Allah, rahama Allah tana gare ka da al'ummarka. Sai je tar da wani mala'ika ya haka shi annabi ya yi kicin kicin mala'ikan har ya gota sai ya ce salamu alaikum. Sai mala'ikan yau annabi haka ya ɗauke masa kai. Sai annabi koma can fuskan mala'ika ce salamu alaikum, sai ya koma annabi haka. Sai ce Jibrilu wannan wani mala'ika ne baya amsa sallama? Ya ce ya Rasulullah haza hazimul lazat, wannan mai ruguza jin daɗi ne, wannan mai mai da mata gwauraye, mai mai da yara marayu, mai rusa cikin gari iraya daji, mai ɗauke jinjiri iba tsoho, ya ɗauke tsohon ya bar jinjiri, mai ɗauke matashi yana tashansa.
La ilaha.
An gane? Mai barin kangararre ya ɗauke mutumin kirki, ya ɗauke kuma kangararren ya bar mutumin kirki. An gane? Shi wannan shine mala'ika Azra'ilu. Shi mala'ika ne aka ɗau mutuwar aka bashi.
Na'am.
Sai ce to ne masala bai amsa ba. Sai Jibril ce kai Azra'ilu Dan me baka mai da sallama ga shugaban halitta Allah ba, masoyin Allah, Allah masoyinsa, fushinsa fushin Allah, yarda sa yarda Allah.
La ilaha illallah.
In ya yarda da kai wannan Allah yarda da kai, in ya fushi da kai Allah ma ya fushi da kai. Da ya ji wannan tun da Azra'ilu kibir taɓa miƙewa tsaye ba. Kama alaƙa da mai ya miƙe kan dugadugansa.
Dole.
Ya kalli annabi ya taɓa dariya ba a rayuwarsa. Ya yi murmushi ya kalli manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce assalatu wassalamu alaika ya nabiyallah. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah.
Sallallahu
Assalatu wassalamu alaika ya sabatullah.
La ilaha illallah.
Ai mun afuwa.
Allah.
Allah annabi Allah ya gaya mana kai. Ya gaya mana girman ka a wajensa ba wannan isa ne sai shi. Ba dan kai ba mu mala'ikun ma da babu mu.
La ilaha illallah.
Sai manzo Allah ya ce to nagode. Da Allah nuna mun sura ka wacce Allah ya kirkire ka a ciki kake ɗaukar rai a ciki. Sai ce a'a ba za ka iya kallanta ba.
La ilaha
Ba kyau. Sai ce ina haɗa ka da Allah, sa'altuka billahi, ina haɗa ka da Allah. Ni zan iya kallanta ice ya Rasulullah ba ta da kyan gani. Ice ni dai a nuna. Sai ce ba za ka iya gani ba. Sai ga kira min jihal Aliyul a'la daga Allah.
La ilaha illallah.
Ya Azra'ilu la takhalif habibi Muhammadan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ka saba masoyina annabi Muhammad. Na shafe ka daga mala'iku in ɗauko wani mala'ikan in bashi aikin da na baka ya ci gaba.
Tini.
A san shi Allah kun bai kun ce da ya ce kun magana ka ta kare.
Ayyo Allah.
Da ya ce bai kun sai wani kama aikin kawai shikenan.
Allah ƙara lafiya.
To me yasa ba a san Allah din ba? Din da ke da sanin Allah baka san shi ba. Ai kun bai kunin ita ce. I shafe ka i wani take irin ka ko wanne fi ka. Shi ne fa tsarin Allah.
No.
Ka ko wanne yake da wannan yaya za a kamo shi?
Ina.
To ƙarshen mu'amala da ya ji wannan sai i bayyana a surarsa wacce Allah ya ƙirƙire shi ke ɗaukar rai a cikinta. Annabi sai haka, yi haka Jibril sai rungume shi.
Sallallahu La ilaha illallah.
Saboda maganin siffafa can nutsuwa annabi sai ta dawo. Ya ce Abubakar wallahi sai na ga duniya a gabansa kamar dirhami a hannun ɗayan. Duk duniya da abin da ke ƙasa da abin da ke kan ƙasa da abin da ke cikin kogo na dutse da abin da ke cikin ruwa da ƙasar ruwan ice a gabansa kowa iki. Azra'ilu subhanallah kaji fa kafarsa tana ƙasa ta bakwai kansa ya gogi sama yana zaune bai taɓa tashi ba sai a zuwan annabi.
La ilaha
Sai ce Azra'ilu zan tambaye ka dama in zaka ɗaurai duniya kake zuwa a haka ko kana nan? Yace ai a nan nake a zaune ban taɓa sauka duniya ba. Yace haka ne. Yace to Azra'ilu ya kake sanin wannan zai mutu yanzu, wancan anjima, wancan anjiman jimawa, wancan gobe, wannan jibi? Sai ce gaskiya ne ya nabi Allah kalla Allah nan. Sai annabi ya kallaci allo, me ka gani? Ce sunaye. Sai ce ba wani ɗan adam tun daga Adam zuwa ƙarshen ɗa ko ƴa nan gaba da za a haifa sai da sunansa a jikin nan. Wani sakan ɗaya Allah ce zai, wani ma ba zai sakan ba a macen zai fito, ina cikin da ransa za mu ɗauki ransa sai fito ba ran. Kai, wato dole ji tsoron Allah mana. Wani kuma awa ɗaya zai tak zai bar duniya, ita awa aka ba shi ɗana. Wani kuma kwana ɗaya zai ta a ce wallahi aka kafe shi yau mutu ba a yi. Wani shekara ɗaya zai, wani wata ɗaya zai, wani sati ɗaya zai, wani shekara 100 zai, an gane ai, wani ma shekara 1000 zai, wani shekara 500. Na taɓa gaya muku waja jikan ƙunƙa ne na shida ‘yar Adam ce, wallahi shekararsa 4000 duk annabawan nan kaf ya san su, amma bai yarda da Allah ba. Shi sa kai musulmi da Allah ya zaɓe ka, ka yarda da Allah, an gane, to ka gode wa Allah. Wani na can fadaji a yanzu ina kokowa da gunki bai san ma inda yake ba. Kai Allah ya zaɓo ka ice kai nawa ne, dan da na sabo na rage, in ka saba dan ne mutu ba in gafarta maka, ina da girman da baka isa ka bi da duka ba.
Gaskiya ne.
To wa zai bin Allah duka? Ai ba zai ba. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. To wa zai haqqa tuqatihi? Waye ji tsoron Allah, iyakar tsoron Allah ai ba za ka iya rayuwa ba.
Wow.
Don na ta so ka sabai sun ci abinci ɗaci suke ji. Sai da Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha mastada'tum.
La ilaha illallah. Mun gode.
To ku ji tsoron Allah kowa gwargwadon yadda zai iya. Kai in za ka yi kuka wani ke masa zai. To haka ne ko wala haka ne ai wai kowa da irin yanda zai yi wa Allah din. Ka fahimci wannan ai? To kaga a nan dan uwa ka ji fa wannan mala'ika ne.
Amma yake gaya annabi kowa ga tsare-tsarensa. Ya ce to wannan da ka gani, to kalli gabana. Sai ya kalli gaban annabi, sai ya ga bishiya koriya faraƙal ƙasanta, ganyenta kore. Sai ya ce da manzo Allah kalli ganyen ikalla. Sai ya ce to me ka gani? Ce na annabi ce na ga ƙofa ɗaya a sama ɗaya a ƙasa. Yace to wannan ƙofar ta sama kowane bawan Allah ta nan Allah yake zo da arzikinsa. Wannan kuma ta ƙasan kullum ta nan aikin ka tsakar dare zai zo ga Allah, ko mai kyau ko mara kyau. Amma shi Allah ya ɗora kansa dole zai baka akan kansa. Kai ba za ka sa shi ba, amma shi ɗora kansa. Yace duk wanda muka ce ba za mu hana shi ba, ko yana bin kowa ko baya bin mu za mu bashi. Yanzu sai ka ga kafiri ya ba zai ƙirga kuɗi ba saboda sun mai yawa. Sai kwana kana sujjada kake dariya malam, ba haka ba ne? Sai kwana kana sujjada baka da kwandala. Ai wannan tsari ne na Allah. Kakkai tunanin wa bai san yana sanar da kai. Haka tsarin sa yake ai. Amma wallahi akwai wanda saboda kuɗin sun yawa ba zai taɓa su ba, magani ke ƙazanta ne ya taɓa su da hannunsa. Ka gani haka Allah kuma ya tsaro, kuma yana sane da kai. An gane ai. Saboda haka sai ya ce ma ta nan arzikinsa yake zo ga Allah. Shi kuma duk dare ta nan zunufinsa yake zuwa ga Allah. Yace wacce ƴar ƙofar da ka gani ta nan in bawan Allah ya saba Allah ina so ito ba sai ya tunkuɗo tuban sai ya shiga ta nan. Wanda za a karɓa sai waccan ƙofar ta buɗe. Wanda ba za a karɓa ba sai ta koma nan. Wannan kuma za a karɓa ba za a bashi a duniya ba sai ta shimfiɗa nan gun. Sai ya je gaban Allah, Allah ce kana ta bin mu, kana mana biyayya, kana ta mana ladabi, to mun so mu baka a can, sai muka ga ƙwara mu ma gafara a nan. To ka je sai Allah ya mu afuwa. To sai Allah ka je gaban sai ya ce to ka roƙe mu ba kaza mun hana ka, to akwai dalili ga abin da za mu maka. Mu baka a nan ya mu baka a can, in mun baka a can akwai abin da zai same ka, shi yasa muka hana ka a can din, muka baka nan dan ka tafi rahama Allah. Baka dace ba?
An dace.
To wannan sai ka ɗauki babu roƙon Allah zaka ga kala kala yanda Allah yake bawa. Dan kar kai tayi kai tayi kaga abin ya rufe sai ka canja wani sunan. Kuma dai bai ba dai shi ne dai. An gane a to ba Allah ba ne dai, duk sunan da yadda zaka canja na Allah shi ne dai. An gane ai. To sai yake gaya ma wannan. Sai ya ce to ya Rasulullahi, sai ya ce to ya kake sanin wannan zai mutu yanzu, wannan zai mutu anjima? Sai ya ce to ya ma'aikin Allah, wannan sunan na mutum wannan arzikinsa yake zo maka daga Allah. Idan wannan ganyen ya faɗo kan sunan sai ya rufe shi haka. To sai mu kalli mutumin, sai mu ga lauma ɗaya tak babu wacce ba a bashi ba, Allah ya gama bashi arzikinsa. Bakin ya daina ci. Daga nan sai mu kallas, in wanda zai cuta ne sai a jefa ma cuta. Sai ya faɗi a zarar sai in kallace shi. In na kallar da ido na wannan mutuwar sai ta zuƙi jikinsa sai ya faɗi. To wannan ba zai tashi ba. Wannan kuma zai fuji'a sai ganyen i faɗo sai i toshe ƙofar haka kawai gaba ɗaya. Ba yaushin zai ba, toshewa zai, sai ya faɗa kirim. Sai a ce wallahi yanzu ya shige tana. Yana zuwa gida sai a ce ya mutu. Ko ciwon ciki ya kama shi, ko amai da guda ya kama shi, ko dai wani abu dai wata cuta, ko zazzaɓi irin mai zafin nan sai a ce duk jininsa ya ƙone.
La ilaha.
Ai mala'ikan ne.
Na'am.
Ai magana ta ƙare. An gane?
Na'am.
Yace to ta nan muke ganewa. Yace to Azra'ilu ya kake ɗaukar ran? Sai ce ya Rasulullahi kalli gefe na, sai annabi ga mashina guda biyu haka. Ɗaya na hayaƙi, ɗaya kuma yana fidda wani ruwa mai santsi. Sai ce wannan mashin da ka gani yana da ƙyalli, yana da ɗago. Ta nan an gane muke ɗaukar ran mumini mutumin kirki. An gane. Wancan kuma wanda ka ga ina hayaƙin nan, ta nan muke ɗaukar ran kafiri, mushriki da munafiki. Munafiki a musulmi yake, amma munafiki ba na zaman da kali ba. Yace wai na yi da wannan sha-sha-sha ne.
Allah ƙara lafiya.
Ka gane wanda zuciyarsa take karɓan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai shine munafiki ta tace wannan.
Na'am.
Amma a zahirinsa annabi, a baɗininsa ba annabi.
Na'am.
To wannan shi ake ce munafiki. Shi ko wancan wani abu ne daban, shi wannan shi ma laifinsa daban. An gane ai. Yawwa. Sai annabi ce haka ne. Yace to ta baki kake ɗaukar? Yace ya Rasulullah ta kafa muke ɗauka, ibahaman kafa wa'annan. Ta nan muke ɗaukan mashin. Mashin mumini kamar ran bayan bushiya ne. Kaga bushiya? To kama kai ki cakku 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 da ruwa jikinsa, haka za a zira. In an zira wannan ruwan sai a zuƙe ruwan maƙogaranka. Sai kawai mutum irin ka ya fara wani yana ta shure-shure. An tsayan da komai nasa, jini ya tsaya, ruwa ya tsaya, ɓargo ya tsaya.
Sai idan ya lakafa a ciki. An gane? Kafa sai ta faɗi. Shi sa mutum mutu aka yi kwana baka isa kai ma haka ba. Dole sai dai a kai shi a kandaran. Shi sa ake so mutum mai da lafiya zai mutu sai a sami masanin mutuwa ya tsaya, da ya mutu sai a samu ruwa a miƙar sanɓal sai ya miƙe. Amma ya tankwashe ko aka yi kaga ya rasa aka a tsugune, wallahi sai dai aka shi a tsugune, sai dai a gaya ma hakan a ce a tsugune ya mutu, a tsugunan hakan tsugune za a yi. Dole sai dai a haka ɗin za a saka shi. To ai kaga yaya wannan fa duk mala'ika ne Azra'ilu ike gaya manzon Allah alayhi salatu wassalam irin yanda mutum ice kuma ya Rasulallah in kaf duniya gatansa ne, in muka saukansa sai ya to.
Sallallahu.
Duk duniya a ce gatanka ne, in dai ya zo kanka Azra'ilu ko mutuwa kwananka ya ƙare, to magana ta ƙare. Ka ji fa yanda yake. Shi yasa kawai ita mutuwa ba a sabo da ita ne, ita kuma lokaci ne, idan yayi sai an yi, sai an yi. An gane? Yace to sai mu turo mala'iku 5,000, 4,000. A wata ruwa ya ce 40, mala'iku 40, 4,000 yake bazamawa zuwa biyar shi Azra'ilu, ka gane? Na can su je, na can su je, amma 40 ke sawa. 40 za su zo gunka, mala'ikan kafa shi zai fara zuwa. In ya jawo zuwa nan gwiwa ka sai ya tsaye da kai, sai mala'ikan kafa izo ice ya wane dan wane, inda zaka taka da wannan kafa ta ka gama taka, ka je masallaci, ka gani? Sai ga ka zaka shiga masallacin. Wato Allah gwani ne. Ka je makaranta ta Qur'ani, ka je makaranta ta hadisi, an gane? Ka je zumuncin iyayenka da ƴan uwansu, ka je gun abokinka na kirki, an gane ai? Sai ta lissafa ma abubuwa na alheri. To duk da kafan nan ka je, wannan mala'ikan sai ya gama sai ya rubuta maka wannan kafa ta har abada in ka ga ta tashi alkiyama ce ta zo, sai ya manna kama a nan a tafin kafarka, to sai gun ya motse ya kandare. Sai wannan mala'ikan zo ce ya kai wane dan wane, wannan kafa taka ta hagu ta je inda Allah ya ce kar ka je, ka je Goje kaza, ta lissafa abu mara kyau. Kana ji yana faɗa sai ya ce to ka gani yin take-taken wannan ya fi yawa za ka gane, inda wannan ya fi yawa za ka gane.
Sa na damar.
Shi sa inda ake so na daman ya fi yawa.
Allah sa.
Ka je da Allah lada 10 zunubi 8.
Allah sa ƙara lafiya.
Wallahi to ai za ka je da laifi, kai ka isa ka je ba, ba za ka je ba laifi. Abin da ake so rinjaye, majority ake so. Saboda haka sai manna ma a kafa ka wannan, sai i janyo mutuwa zuwa cibiyarka, sai mala'ikan farji sai izo ma, sai ce wane dan wane, abin da za ka sa a farjin nan na halak ka sa, abin da zai fita na halak ya shiga cin halak ka sa, ‘ya'yanka kaza da kaza da kaza duk na halak. Sai ya rubuta kaddas, sai ya manna ma a kan kafar, ya ce wannan kafar ba za ta kuma aiki ba a duniya sai ta je gaban Allah ran alkiyama. Sai ɗaya mala'ikan sai ya juyo ta, sai ya zo kan kaciyar ka nan, sai ce ka sa wannan kan kaciyar taka inda Allah ya ce kakkasa a haram. An gane? Allah ya ce kar ka sa waje kaza ka sa, kar ka sa waje kaza, ko a matarka ne in kai jima'i da ta baya, ma'ana ta adduburata, za a kama ka, bare akan namiji mutum.
La ilaha illallah.
Shehu ma bala'in Annabi Muhammad sai ya ce duk dan luwaɗi ba dan al'umma ta ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Haka manzo Allah ya faɗa, ya ce in ya rasu yau, in aka kai shi makabarta aka binne, je ka, annabi ce ka buɗa za ga an juya fuskar sa yamma, ko kuma an ɗauke shi an kai Sadoma mutanen Annabi Lot, a can za a tashi alƙiyamarsa. Annabi ya ce ba mutane na ba ne, gyauro ne suka faɗo mu. Ka san gyauro? Baka san gyauro ba ko?
Allah ƙara lafiya.
Yawwa, to shi ne suka faɗo. Ɗayan haka ya kawo a cikin Kitabul Kaba'ir, kowa ya san shi. Wanda ya sa na faɗa dan ajiya ɗauko littafin.
Sa.
In ka ɗauki babin luwaɗi a nan za ka gani.
Da ce aka bincike.
Kuma annabi ya ce akwai wata jisrun minal jahannama, wata gada ta wutar jahannama. Duk wanda wa yaro haka da ne ya ji daɗi sai ya taka wannan gadas.
La ilaha.
Sai dai in ya tuba. A in ya tuba akwai ƙofar tuba. To yasa ko dabba kai wa wani abu da farjinka, ko ka sa hannunka kawai kai jima'i da hannunka haka kawai har ka fidda wani abu, wallahi duk sai an ma hisabi da wannan. Shi wannan farjin naka da ka sa hannu kake taimaka wani abu har ya kawo wani abu, to sai a ranar sai mala'ika ya ce kaga kai haka aka ce kai ka haƙura ma in ba dama.
Na'am.
To kaji Saboda haka duk rubuta ma sai ya manna ma takarda a nan, ya ce in ka ga ta motsa wannan sai a gaban Allah ran alkiyama ko a aljanna, a wuta ba a jima'i. An gane? Sai ya ƙyale ka a nan. Sun gama aikinsu, sai mala'ikan ijan yoron izuwa nan, sai mala'ikan hannu izo na dama da hagu. La ilaha illallah. Wato mu fa a cikin da aka ce a duniya sujinin muminin, to ai kurkukun muminin ce. Duk motsinka akwai raqibu da atidu suna binka.
La ilaha
Shi yasa Allah ya ce kai ba ruwanka da aikina, ni ba ruwanka, ba ruwana da aikinka.
La ilaha
Alaikum anfusakum, haka Qur'ani ya ce. Kowa je ta kansa. To kai ka je kula da kanka. Akwai mala'ikun da Allah ya ce su gadin ka.
Gaskiya ne.
Shi yasa ni in kana abu abu ɗaya zan yi, in ce Allah ka shiri na idena, ni kuma Allah ka dora.
Na'am.
In gadi ne akwai mala'iku. Sai Allah ya ce ban ce ku tsare bayana bayina ku ce wai yayi kaza, ba ruwanka da shi. Ni yawa kuma na haɗa shi da wakilai, wa kullu shay'in ahsayna wa kitaba, komai na tsara shi ne a rubuce, haka Allah ya ce.
La ilaha.
To tunda ya tsara abu sai a rubuce, kaga ai ba ruwanka.
Gaskiya ne.
Allah ya samu dace.
Amin.
To mala'ikan hannu zai zo na dama sai ce ka ba da kyauta, ka ba da zakka, ka yi sadaka, ka raba faɗa, ka yi abubuwa na alheri, ka ga dutse a hanya ka ɗauke, ka ga kashi ka binne shi, waje yana cutar da mutane ka haƙe, duk dai abu na alheri. Sai ya gaya ma. Sai wannan ka daki wane da shi, ka yanki wane da shi, ka kutufi wane da shi.
Ƙara lafiya.
Ba haka ba ne?
Ƙara lafiya.
Ai haka ne ai. Shi sa in za ka yi abu ka san abin da za ka yi.
La ilaha illallah.
An gane? Shi sa ai faɗa ma musulmi da musulmi haramun ne a musulunci. Saboda duk abin da ka sani cewa ba kai kai kanka ba, a kowanne yaka kuma yana gadin ka kuma zai tambaye ka. To me amfanin kai da ka sani? Kai nadama. To duk hannu sai ya faɗa fa. In abu ije ya taɓo na sharri sai ya faɗa. Wannan hannun ka shafi matarka ta aure ta sunna, ka yi kaza da shi, wannan ka je zance ka yi cakume cakume.
Allah ƙara lafiya.
Haka ne da bai kamata ba kai ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
To duk wannan mala'ikan zai gaya maka sai ya gama shikenan.
Na'am. La ilaha illallah.
Sai ya rubuta imanna a nan, imanna a nan, hannunka dama yana haka. Sai kai haka da shi in ka mutu. Dama haka zo kaga haka jinjiri haka za ga yayi. Ko wala to haka in ka mutu ma haka, wannan alƙawarin da ka danka ka zo duniya kai haka da shi, to a ran mutuwa ma za ka riƙe shi. Sai dai kawai addu'a. Allah ka tsare mu. Sai ruhin a jawo shi sai ya zo daidai nan ɗinka ya tsaya, sai a yi sama da shi, sai kunnanka. Inna sam'a wal basara wal me wal fu'ada, me gaban
Allah ƙara lafiya. La ilaha illallah.
kenan.
Ƙara lafiya.
Da ji da gani da magana, Allah ya ce duk za mu tambaye ka ina ka karar da su. Saboda haka inna sam'a jinka, wannan jin da kake ji, ya ce ya ji kullun karatun Qur'ani yake ji, kullun hadisi, kullun salati yake ji, magana iyayensa yake zuwa ya zauna si, ko kuma waje na alkhairi, ko kuma abokinka mutumin kirki wanda za ku shirya wani abu ta rayuwar lahira da shi. An gane? Duk dai abubuwa na alheri. Wannan kuma ka ji disco.
Allah ƙara lafiya.
Wallahi to a gaskiya ne, ka ji kaɗe-kaɗe mara kyau, ka ji abubuwa marasa kyau da kunnanka, an zagi wane, an yi da wane, an yi da kaza, an yi duk ka ji da kunnanka.
La ilaha
Wannan na hagu sai ya rubuta ma wannan iya ladan a baka. Wannan ku yasa dole mutum ya rage jin wasu abubuwa mara kyau, musamman wayannan da ta shigo kullum kana makale da ita a nan ɗinka. Dole mutum ya tsaya kansa hisabi. Annabi ya ce alkayyasu man dana nafsahu qabla mauti, mai hankali wanda zai kansa hisabi tun kan ya mutu.
Gaskiya ne.
Da annabi ya ce ka ware gida a gidanka, ɗaki ko shago ko ƙofar gida, an gane, sai ka je ka zauna kawai, sai ka ce daga safe zuwa dare me Allah yake so wanda na yi, sai ka gano me Allah baya so na yi, sai ka tuba, sai ka kwana ba zunubi. Haka ake so, shine mai hankali cikakke kenan. Mara hankali ko sai in ya cakuɗe cakuɗensa kawai, Allah ba ruwansa da wannan.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne.
To ka gani, sai su sa ma a nan kunnan da nan kunnan, in nan ya fi yawa za ka ga alama an rubuta, in nan ne fi yawa za ga alama. Sannan sai su sake shi, suna saki sai gargara ta zo bakinka, tana zuwa baki, la ilaha illallah, sai mala'ika ya kamo harshen ka haka, sai ka ji shakuwa ta riƙe ma can ciki, sai ce kaga wannan harshen naka, allisanuka asaduka in atalaqatu ya akuluka, wannan harshen naka zakinka ne, In ka sake shi kawai ba ka yi mallin zami, shi zai hallakar da kai.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasul.
Ya akulu kama ya ce wai ya cinye ka. Ka gane ai, to ka ga da ya ce zai cinye ka, ai kaga da matsala. Za ka yi abin da zai hallakar da kai shi. Ko sai ya ce ka yi da wane, ka zagi wane, ka ci mutuncin wane, ka gaya wane bakan magana, ka zama annabi ne, ka ɗau maganar wane, ka je ka gaya wane. Duk fa harshen ran da ka zo mutuwa fa mala'ikan zai tsara maka duk wannan abin da ka san kai, wallahi sai ya gaya maka shi. Zai ta lissafa ma kai kuma dama ka san kai.
Na'am.
To ai su ba sa ƙarya. La suna la wa fa'aluna.
Ma yu'marun.
To shikenan magana ta ƙare, su ba ƙari za su yi ma ba ko daɗi, abin da aka umarce su ɗin nan shi za su yi. Ya gama tas sai kwaɗan harshe ya karye, baka isa kai magana ba, sai dai in Allah ya taimake ka tun a nan duniya kana yawan karanta Qur'ani, kana salatin annaba akai akai, to wataƙila ba sai ga mutum da yawa su mutu ba a ce suna kalmar shahada ba, kuma ai sun santa ba santa ba, amma an zo mutuwa sai a neme ta a rasa.
La ilaha.
Saboda me? Saboda barnar da harshen yayi ta fi waccan kalmar yawa. Kaga ko an samu matsala. Saboda haka kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza da harshen ka na alkhairi, ai ta faɗa ko faɗa yara suke yi, in ka gani kakka ƙyale su, kai ku bari, ku bari. Annabi sai ya ce ka taimaki azzalimi.
Na'am.
Azzalimi annabi ce ka taimake shi. Sai suka ce azzalimi ce eh, ku taimaki azzalimi. Ya rasul kamar ya ce ka hana shi zaluncin, ka taimake shi.
Gaskiya ne.
Ka san shi annabi ya magana da mutake sai ya warware ma sannan ka gane. To haka annabi ce in mutum yana zalunci ka tashi ka hana shi yin zaluncin, to ka taimake shi, to kana da ladan taimakon da kai masa. Shi yasa ko adam suke faɗa kake tunanin ba ƴaƴanka ba ne ba, a'a, tsaya ka raba su, wannan raban sai ka manta a baka shi ladan. Saboda haka duk su rubuta maka da kyau da mara kyau, sai a ɗora wannan abin takarda akan harshenka, sai harshe ya karye. To in yi wannan karyewar to ba mutum magana kuma, da an zo sannu kawai sai dai idan ka yaka kawai yana shi ya san abin da yake ji kawai. Kuma in za ka mutu kai buge-buge ya fi kai shiru, kai buge-buge ana riƙe ka, to shine alkhairi. Amma shiru ɗin nan ba kyau, ba bala'i kenan.
La ilaha.
In ka ga mamaci zai mutu ya shiru an ce a mutu haka, wallahi da za ka ga halin da ya shiga kware wannan buge-bugen ana riƙe shi. An gane? To haka wannan ran sai ya faɗo kan idan mutum. To masu kallon waya sai a kiyaye.
Na'am. Gaskiya ne.
Batsa tsiraici a waya kamar tsiraici ne a fili. Za ka zo ga tsirara, musamman musulminmu na yanzu, sai mutum ya kunna waya yana kallon abin da yake haramun ne ya kallata. Ya ga tsirara. Annabi ya ce la'anallahu nazira wal manzura. Allah ka tsino mai tsirara da wanda ya ga tsiraras yana sane. An gane ai. To amma yanzu ga mutum ya ɗau wayan nan ya ta kallon batsa, ya ga mace tsirara, farjinta gashi a fili, farjin namiji a fili, subhanallahi, ya ga kirjinta a fili, ya ga mazaunanta a fili, ya ga komai nata a fili, yana ganin jin daɗi ke. To idan karen da ka zo mutuwa ba za a bincike shi. Saboda haka musulmi ka kiyaye, ba kawai ƙyale ka Allah ya kama su ma kalaqatukum abasan wala tarakatukum siddan wa ma ana bi gafilin amma ta'maluna. Allah ce ban fa halice kamar saura ba. Ka san saura? Da ka rakito abun gona mara kyau sai ka watso mata. Allah ce ba haka na bakku ba, ko ba zan manta ga barin abin da kuke aikata mun ba. Shi ka in ka san ka aikata abu mara kyau tun yanzu, ka yi kallon batsa da yawa, to ka tuba.
Gaskiya ne.
Allah zai gafarta maka duk wani laifi da ka san ka aikata, ƙofar sa haka take a gun Allah, zai karɓa kuma ya gafarta maka. Sai dai kawai ka yi taubatul nasuhan la taubatul kadhibina, tuba ingatacce ba tuban muzuru ba. In ya gan shi a koma ya haka, ya rinka tunanin in na fita ba zan dawo ba, da ya fita sai ya dawo. To ba a san irin wannan, ana son tuba na nadama. Annadamu ala ma fata. Yawwa, mutum ya nadama akan abin da ya tsere ma. Haka shak Malam Abdurrahman ya faɗa mai a hatsari, ko ba haka ba? To kaga an mutum ya wannan, to irin wannan tuban shi ake so. Shi yasa to wajibi ne musulmi ya kiyaye. Ice daga nan sai mu ɗauki wannan mai kamar bayan bushiyar, in mumini ne mutumin kirki, sai mu rinka sawa a makogaran, tana zuƙo shi, komai naka sai ta zuƙe shi. Mutuwar kamar rago take, sai a sa mata a jikin baki, shi kuma a zara ya kara maka, ita za ta rinka zuƙa kawai take, tana zuƙa, tana zuƙa, tana da ƙofa biyu. Da ran ta zuƙe sai ta sake shi.
Kai kuma shikenan magana ta kare. To in ta zuke wannan, in kai kwana 3 a gida, gidan ba zai shigo ba. Bindiga ma za ka in kai wasa. Ai wannan ran shine maganaɗisin ka kai. Shi kuma ran baya mutuwa. Shi za a cire in ma a ala in ma asfala. Ko dai ya tafi iliyun, wani dausayin aljanna a sama yake matattara. Yanzu in ka mutu a ruhi, inda manzo Allah ya faɗa, in ka mutu a ruhi sai ranka ya tafi sama. In mahaifinka ya rasu, kana zuwa sai ce, ah, kai yanzu ka zo a ruhi Allah ce na zo, ya duniya? Ka ce kai ta ga zafi wallahi, ga yunwa, ga sauro, duk ya dame mu. To sai ka ji ashe ina ma tuntuni kamata ka mutu.
La ilaha illallah.
Shi sa ka bi Allah kawai, ka kyautata. In ka bi ka kyautata, wallahi sai ka ga mutuwa hutu ce.
Mun gode.
Za ka ji ana cewa Allah ya sa mutuwa ta zama hutu. To wannan hutun ai in dai ranka ya a'ala zai je ya tadda manya-manyan dakarun arwahu masu bin Allah. In ya ko asfala, to wani sujunun ne, wani kurkuku ne daga bakin wuta.
La ilaha illallah.
To kaga ai bala'i ne. To kuma duk Qur'ani tun daga Bakar zuwa Sadaqallahul Azim ba inda Allah ya ce musulmi ko mumini zai shuta. Babu wannan nasin a cikin Qur'ani. To kaga kai musulmi da Allah ya ɗau sunanka ya baka, ya ɗau sunansa ya baka. Mutanen ba ya ayyuhal fuqara, ya ayyuhal masakin, haka Allah ke kiransu. Kai ku sai ce ya ayyuhal ladzina amanu.
Allah saka.
Wannan amanu din almuminu ne na sunan Allah ne, sai ya ɗauka sai ya baka.
Na'am. Allah ya ka bincike.
Ka gane?
Na'am.
Waccan kuma musulmi din na assalamu ne.
Na'am.
Innal muslimina wal mu'minina har zuwa ƙarshe.
Musulmat.
Ba waɗanda Allah ya taɓa sifata a Ƙur'ani mutanen ba sai al'umma annabi.
Mun gode. Alaihi wasallam.
Kaga ba sai mu ji daɗi ba? To yasa in ka gyara aikinka a nan, wallahi tallahi lahira dama kai imani kullum kana Allah ka gafarta mun, kai mun afuwa, kai mun rahama.
Alhamdulillah.
Sai Allah ce bawa na ka gazgata ni, to sai fa ka zo gona zan ma afuwa in gafarta in ma rahama, ba a nan duniya zan ma ba, sai ka zo gona. To tun da ka faɗa haka kuwa canja aiki, duk abin da ya kamata mai kyau gwargwadon iko kai, abin da bai da kyau yi ƙoƙari ka rabu da shi ko kana son abin, dan akwai zunubi an sani mai naci baka so amma sai ka aikata, to yi ƙoƙari ka tuba. In ka tuba shikenan sai Allah ya gafarta maka. To in ya zaru wannan ran ko a kai shi ala shi yasa an mutu ya mutu idan sai haka ya kalli sama, to alhamdulillah an dace.
Na'am.
Sai a sa ruwa sai a shafe masa, in yaki sai a kaɗa auduga sai a sa masa, haka ake yi. In ko ya kalli ƙasa to ai ma addu'a, inna lillahi wa inna ilaihi, an samu matsala.
Wa inna ilaihi La ilaha illallah.
Haka ma'aiki ce shi sa ce ku zauna kusa da mamata, ina mutuwa ku rufe idansa, kar ma ku ga ya kalli saman ko ƙasa. In kuka rufe to sauƙi ya zo, an gane ai. To shikenan duk wani abu kuma da ka sani naka na duniya an datse shi. Na'am, lokaci yayi. To iza matal insan in qita amalu illa min thalathin.
Ƙara lafiya. Gaskiya ne.
In mutum ya mutu komai ya yanke sai abu uku. Sadaka jariya, ka bar ɗa ka sa shi a makarantar Qur'ani ko ta hadisi ya rinƙa wa uban addu'a, ko kuma shi ya ilimi ya sanar da ilimin, a rinƙa aiki da ilimin.
Ɗaya. Biyu. Gaskiya ne. Uku.
Duk sanda aka samu wannan, ka gabar da wannan. Me yasa in kana da kuɗi kai ƙoƙari kai abin alheri da shi?
Gaskiya ne.
Manyan masu kuɗi, ku yi ƙoƙari ake samun abubuwa, ku kafa abubuwa iri-iri na alheri, dama haka ake buƙata.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
An gane ai. To shi sa ƙarshe ba ɗan lokaci kaɗan ko? A ba san kaɗan za a yi.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ka babban jagora.
An gane ko? Idan mutum ya mutu, to mu tsaya nan sai mu kwana kanmu. An ɗauki ran nasa, to ya za a yi masa?
Allah ya ƙara lafiya. La ilaha illallah.
To sai mu tsaya iya nan.
Na'am.
Eh, tunda yanzu a zamani muke, yanzu kai nan ce ka wanke mace da kafani nawa ake masa, ya za ka yi kai mata ɗaro baka iya ba.
Allah ya ƙara. Allah ya ƙara lafiya.
Don ko aka tsaya aka wasu a haɗi, sai matashi ya tsaya ya nutsu, abu ne za a yi maka kai ma kai wani, ba a tsoro.
Gaskiya.
Amma wani yanda zai wankan, ka gane, da tsarin ruwan da kuma yanayin likafanin guda nawa yaya ake sa su, sai ka tara matasa 10, to ai gudu suke da an yi waya zai koma tsoro. To amma an ka tsaya sai ka koya, to kaga duk sai a yi dan bayani yanda mutane za su daɗa wayewa da abin. Allah ka sa mu dace, Allah saka da alheri, Allah biya buƙata, Allah ya faranta dukkan abin, Allah ka tsare mana, Allah ka sa mun dace.
Ya ka babban jagora. Amin. Amin.
Bi salati ga annabi.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙara lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. وربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على الحمد لله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.